Tsofaffin shugabannin ƙasar Benin sun kai ziyara Nijar domin samun sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Mu ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kama ku labaran masu mu ne da kullum. Hakika yanzu yanzu wata sanarwa ta bayyana inda tsofaffin shugabannin ƙasar Benin guda biyu suka kai ziyara wato dai ƙasar ta Nijar ta yadda za a yi a shawo kan waɗannan matsaloli guda biyu waɗanda suke addabar ƙasashen, wanda aka rasa ta inda za a bullo masu, wanda na farko dai buɗe boda, na biyu kuma gabar da suke a tsakani wacce take tsakanin shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Benin ɗin, ma'ana dai Macron Talon. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali duba da yanayin yadda ake rigima a tsakankanin ƙasashen guda biyu. Shi ne ya kai ya kawo ga su kansu tsofaffin shugabannin ƙasan a suka ce ya kamata a ce sun zo ƙasar Nijar domin tattaunawa da shugaban ƙasar Nijar ɗin, ko da hakan bata samu ba su tattauna da wakilin shugaban ƙasan, wanda kuma suka tattauna da wakilin shugaban ƙasar wadda suka cimma wata matsaya ta daban. Wacce kuma matsayar da suka cimma ɗin ba su bayyana ta ba, matsaya ce irin wacce suka tattauna domin sun cimma matsayin ne ta cikin ɓangaren sirri, wato dai tattaunawar ta tashi a ɓangaren ɗakin sirri, wanda ya kai ya kawo ga har yanzu manema labarai suna bibiya domin su ji irin abin da aka cimma, wa'ana dai ina ne hakan ya cimma ruwa tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, shin sulhun zai yiwu ko kuma dai ba zai yiwu ba. Lalle babu shakka wannan al'amari ne irin wanda aka so a ji kuma ake so a ji duba da yanayin yadda allura take neman ƙoƙarin tono garma, wanda ƙasar Nijar ɗin ta fara zargin ƙasar Benin ɗin da cewa duk wannan abu da take yi ba tana yi ne don sharaɗin kanta ba, tana yi ne don sharaɗin ƙasar Faransa. Akan hakan suka ga yana da kyau tun da shi shugaban ƙasar Benin ɗin ba zai zo ba, wanda su kuma suka ce to tun da dai tsofaffin shugabannin ƙasar ne to ya kamata a ce sun kai wa ƙasar Nijar ɗin ziyara irin ta sulhu, wanda yanzu haka ake ƙoƙarin shawo kan matsalar, wanda 'yan ƙasar Nijar ɗin bacin da shugabannin ƙasar ta Benin ɗin guda biyu tsofaffi suka kai wa ƙasar Nijar ɗin ziyara suka fara cewa lallai wa'annan suna buƙatar sulhu tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, wanda hakan ya yi matuƙar yi masu daɗi. Sai dai sun ce shi wancan la'anannen Allahn ai ba zai zo ba saboda akwai ƙudurin da yake cikin zuciyarsa, ma'ana dai shugaban ƙasar Benin ɗin, wanda wannan kalma ta yi matuƙar yin tsauri akan shugaban ƙasar na Benin. To masu mu ne da kullum dai wannan kenan, kun ji abin da ya faru a tsakanin tattaunawar da aka yi ta ɓangarorin ƙasashen guda biyu daga wakilansu. Ku ci gaba da bibiyan mu da subscribe haɗu da dana mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.